Ka taya mutanen Iran addu'a a wannan halin da suke ciki, kai addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu, kuma Allah Ubangiji ya ba su nasara. Allah ya ba su nasara ta hanyar da ya sani. Allah ya karfafe su, ya taimake su, shine masanin yadda zai karfafe su, ya taimake su. Amma yaƙi ba abin so ba ne, fitina ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Ba ƙaramin abu ba ne. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya ɗauke mana wannan fitinan, kuma Allah subhanahu wataala ya sa dalili ne na fara karyewan wannan tsarin na zalunci da aka gina duniya a kai. Allah mai iko ne. Duk yadda muke ganin ƙarfin su a zahiri, a su ba komai ba ne an jingina su da ƙarfin Allah subhanahu wataala, a gefen ƙarfin Allah subhanahu wataala.
To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko jama'a, zan fara roƙon ku dan girman Allah, dan girman zatin Allah jama'a. Wannan bidiyon a yaɗa shi. A yaɗa shi, a yaɗa shi, a yaɗa shi, a sharing ɗinsa. Wataƙila yawan yaɗa shin da za a yi buƙata ta iya biya. Jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani na kafa hotonsa, sunansa Mubarak Hamza, wanda aka fi sani da Justice. Jama'a, a tun ranar Laraba labarin da muke samu ya fita daga gidansa da ke anguwar Zawaciki a nan jihar Kano. Ya bar gidansa tun misalin ƙarfe 12 na ranar wannan ranar Laraba ɗin. Tun da ya fita zuwa wajen harkokinsa na kasuwanci da misalin ƙarfe 3:30 na wannan ranar, ba ƙara jin ɗuriyarsa ba, ba ƙara samunsa a kan layinsa na waya ba, kuma har yau ɗin nan babu wanda ya gan shi, babu wanda ya san inda yake, babu wanda ya samu labarin inda yake jama'a. Wato daga dukkan alamu dai Mubarak Hamza Justice ya ɓata, ko an ɗauke shi, ko kuma dai kuma menene, lallai wani abu ya same shi mara daɗi, wanda muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi, domin iyalinsa da ƴan uwansa da abokanansa da makwabtansa babu wanda baya cikin tashin hankali jama'a. Wannan mota Toyota Camry baka ita ce motarsa, kuma a cikin ta fita a wannan rana jama'a. Yanzu haka dai ba a san inda yake ba tun ranar Laraba da ta gabata da misalin ƙarfe 12 na safe da ya bar gidansa, an ce da misalin ƙarfe 3:30 aka daina jinsa a waya, kuma har wannan lokacin zuwa yau ba a sake jinsa ba. To dan girman zatin Allah jama'a, ku ci gaba da yada a wannan bidiyon da kuma saƙon da bidiyon ke ɗauke da shi, domin watakila a sanadiyar haka sai a yi nasarar samun inda shi Mubarak Hamza Justice yake ko kuma a wani hali yake. Dan girman Allah a yada wannan bidiyon. Allah Ubangiji ya bayyana.
Dan Allah, duk wanda yake jin yaren 'yan Iran, wannan saƙon muna so ya isar musu shi da yaren da suke ji, yaren da suka fi jinsa. Dan Allah, dan Annabi, ba ma so su tsagaita wuta, ba ma so su dakata. Kar su yi ma 'yan Isra'ila alfarma daidai da ƙwayan zarra. Kawai barin wuta muke so mu taji, dan Allah su karar da su. Wai duk wannan sakayya da kuke gani, wai a ce wai yau fi sabilillahi wanda kuka nakasa su, kuka tagayyara su, kuka hana su zama matsugunnin su, su je suna karɓan abincin sadaka. Kun rusa musu gidajensu, kun kashe wasu iyayensu, kun kashe wasu iyayensu, sun je suna karɓan abincin sadaka. Wai ka zo kana ci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zo kana ƙara kashe su. Dan Allah ka duba fa, wai Isra'ila ta a yau wannan wai ta buɗe wa mutanen da suke karɓan tallafin abinci wai wuta, wai ta kashe mutane kusan 60. Wannan mutanen ne zan ji tausayin a kashe su?